أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families, companions, and believers till the day of judgment. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi, wanda ya ƙaga halittu, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani domin ya ceci duniya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama da companions ɗinsa gaba ɗaya da families ɗinsa gaba ɗaya da kuma sauran muminai na duniya waɗanda suka miƙa wuya suka yi imani da Allah. Today, insha Allah, a wannan rana ta yau, we are going to continue with our programs of Jesus is Not God. The Bible says Jesus is not God. Za mu ci gaba da darussanmu da suka nuna cewa Yesu Almasihu, Bible ya ce Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Yanzu muna darasi na takwas, we are in lesson 8, lecture 8. And we are going to continue from where we stopped in lesson 7. Za mu ci gaba da inda mun ka tsaya. What the Quran says about Jesus. Abin da Alkur'ani ya faɗi game da Jesus. In Quran chapter 4 verse 173, a cikin Alkur'ani Suratul Nisa'i, Sura ta 4, aya ta 173. Allah says, Allah ya ce, لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله. Christ Jesus, the son of Mary, disdained not to be a servant of God, a slave of God. Yesu Almasihu baya ƙin ko ya yi girman kai ga a kira shi bawan Allah. Bawan Allah, ya kasance bawan Allah, shi ya san bawan Allah ne. He knows that he is a servant of God because he was created by God. And that was even the first statement uttered by Jesus when he was born by the Virgin Mary according to the Quran. Yesu yana jariri a lokacin da aka haife shi, the first miracle he did, mu'jiza ta farko da ya aikata, as mentioned in the Quran, kamar yadda aka ambata a cikin Alkur'ani, he spoke on the very day he was born. Ranar da aka haife shi ya fara magana. And what did he say? What did he say? Allah says, فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ. And his mother brought Jesus to his people, carrying him on her shoulder. Sai mahaifiyar Yesu ta zo da Yesu yana jariri, tana ɗauke da shi, yana shan nononta. He was taking her milk, and she was walking majestically towards the temple of Solomon in Jerusalem. Tana tafiya ta hanyar masallacin Baitul Maqdis. And when her people saw her parading with a fatherless child, a lokacin da mutanenta sun kaga tana tafiya da jariri alhali bai da uba don ba su yi mata aure ba, ba ta da wani mijin da ya sadu da ita. قالوا يا مريم, they say, "Oh Mary, لقد جئت شيئا فريا, you have come with a strong and mighty and an obnoxious thing. Kin zo da wani abin ƙi, abin mai girma. يا أخت هارون, O sister of Aaron, ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Your father was not a wicked man. Your mother was not a harlot. Ubanki ba mazinaci bane, ba mugun mutum bane, ba fasiki bane, mahaifiyarki ba fasika bace, ba mazinaciya bace. Where do you get this particular child? Ina ki samu wannan ɗa?
Mu dai mun sani ba mu yi miki aure ba. Ina kika samu wannan ɗa? Mun san gidanku. Mun san ubanki. Mun san mahaifiyarki. Ina kika samu ɗa? Where do you get this child? We know your father, we know your mother. How do you come about this child? Mary was speechless. Maryam bata ce ƙala ba. Fa asharat ilayhi. And she referred them by gesticulating with her own hands to the child. Sai ta yi nuni ga ɗan su tambayi ɗan, ba ita ba. As they said, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. How do you expect us to speak with a little child in the cradle, a child that was born today? Ya za mu yi magana da yaro jariri yana tsumman goyo, yaron da aka haifa yau? Ki ce wai ya ba mu amsa. Muna yi miki tambaya kina cewa wai mu tambayi jariri. Why are you referring us to this newly born baby when we are asking you a question? And before they close their mouth, kafin su rufe bakunansu, the child, Jesus, Yesu Almasihu, started speaking. Sai Yesu Almasihu, Isa ɗan Maryam, Jesus, sai ya fara magana. God commanded him to defend his mother. Allah ya umarce shi ya kare mahaifiya ta yayi magana. Khalaqal insana wa allamahu bayan. Allah ya halicci mutum kuma ya karantar da shi magana, ya ba shi izini da iko na magana. And Jesus as a child started speaking. Yesu yana jariri ya fara magana. And this is what he said. Qala inni Abdullah. Indeed, I am the servant, a slave of Allah, the Almighty God. Ataniyal kitab. Allah has given me the book. Ataniyal kitab. Allah has given me the book. The Injil. Where is the Injil? The original gospel given to Jesus, the one that has not been adulterated. What we have, different versions we have. They have adulterations, you know, a lot of additions and deletions. But yet there are some, you know, divine words in them, but most of them have been polluted and adulterated. And that is what brings the confusion in the Christendom. Bible, akwai magana Allah a ciki, akwai magana annabawan Allah. Akwai wasu maganganu na hikimomi, amma kuma akwai ƙare-ƙare da tatsuniyar gizo da ƙoƙi a cikin Bible. Wannan shi ne adalci, in ba ku san su ba muna nuna muku su. God has given me the book, the Injil. What gospel that was given to Jesus? What gospel? Is it the King James Version, the Revised Standard Version, the Jehovah's Witness Bible, the New American Bible, the New International Version of the Bible, the Living Bible, the Good News Bible, the Gideon Bible, the Catholic Douay version of the Bible, the Capo Christian Bible, the Book of Mormon, the Amplified Bible, the Jerusalem Bible, the Gospel of Barnabas? Which original gospel was given to Jesus? Waja'alani nabiyya, and God has made me to be his prophet. Allah ya sanya in kasance annabi gare sa. Ya bani littafi kuma ya kasance ni bawan Allah ne, kuma Allah ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, and God has made me blessed wheresoever I may be. Wa ausani, Allah ya sanya mini albarka duk inda na kasance. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, and Allah has enjoined on me prayer and charity as long as I live. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. And God has made me to be kind and obedient to my mother, not to be aggressive and oppressive to my mother. Allah ya sanya ni mai biyayya ga mahaifiyata, ba mai tsaurin kai, mai taurin kai da rashin kunya gare ta ba. You know? Kuma Allah ya wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kuma Allah ya sanya ni, ya bani umarni in yi sallah kuma in hitar da zakka matuƙar ina raye. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kuma ya sanya ni in yi da'a da biyayya zuwa ga mahaifiyata da in kasance mai taurin kai da rashin kunya a gare ta. God has made me to respect my mother, to obey my mother, not to be aggressive and oppressive to her.
Wassalamu alayya, the peace of Allah is on me. Amincin Allah ya tabbata a gare ni. Yawma wulidtu, on the day that I was born. Wa yawma amutu, the day that I shall die. Wa yawma ub'athu hayya, and on the final day of judgment when Allah will bring me back to life. This was the first miracle performed by Jesus on earth as far as his creation was concerned. Wannan ita ce mu'jiza ta farko da Jesus ya yi a duniya, and this miracle is not in the Bible. Bible bai ambaci wannan mu'jiza ba. But is that enough justification for us to deny it or for the Christians to deny it? Wannan yana zama hujja ga Kiristoci su karyata ta? No. Why? Me a dalili? Because in the book of John chapter 20 verse 30, domin a cikin Yohana Sura 20 aya 30, Jesus, the Bible says, Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Yesu ya yi mu'ijizoji da dama a gaban sahabbansa waɗanda Bible bai ambace su ba. To if the Bible does not mention all these miracles, how do you know them? Ya za ku san su? Alhali Bible bai ambace su ba. Ku zo Qur'ani ya karantar da ku. Which means that there are so many secrets about Jesus which you don't know. Akwai abubuwa na ban al'ajabi da asiri game da Yesu wanda ba ku sani ba. Saboda haka Yesu ya yarda shi bawa Allah ne. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. Christ, Jesus, the son of Mary, designed not to be called a servant of God. Walal mala'ikatul muqarrabun, and even the angels that are close to Allah spiritually. Mala'ikun da ke kusa ga Ubangiji suna bauta ma Allah. Su ma ba su girman kai ga a kira su bayin Allah, ba su ƙiyayya ga a kira su bayin Allah. Haka shi ma Jesus, because they all know that they are servants of God. Allah says in Quran chapter 43, verse 59, verse 61, "In huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il." That Jesus is only a servant of God, a slave of Allah, a slave of God, an'amna alayhi, we bestow our mercy and favors on him. Yesu Almasihu bai kasance ba face bawan Allah wanda mun kawa ni'ima. Wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il, and we made him as an example to the children of Israel. It's there. Quran chapter, you know, 43, Surah Al-Zukhruf, verse 59. Surah Al-Zukhruf, aya ta 59. Yesu bawan Allah ne. And the Bible calls Jesus a servant of God. Matthew chapter 12, verse 18. A Matta Sura 12 aya 18. Jesus is called a servant of God. Yesu bawan Allah ne. In John chapter 13 verse 16, a Yohana Sura 13 aya 16, Jesus is called a servant of God. Yesu an kira shi bawan Allah. Shi ya kira kansa ma bawan Allah. Da Matta kuma Sura 12 aya 18. Yesu bawan Allah ne. Haka ma in ka karanta sauran versions of the Bible, Act of the Apostles chapter 3 verse 26, Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 26, Act of the Apostles chapter 3 verse 13, Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 13, Act of the Apostles chapter 4 verse 27, Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 27, and Act of the Apostles chapter 4 verse 30, Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 30. Jesus is called a servant of God. Amma ina za ka samu waɗannan maganganu? First, in the Revised Standard Versions. Second, in the New King James Versions. Third, in the New American Bible. Fourth, in the New International Version of the Bible. Fifth, you know, in the New World Translation of the Scriptures used by the Jehovah's Witnesses. Jesus is called a servant, a servant, a servant of God. It is only the King James Version that removed that word servant and inserted the word son. And that version of the Bible had been corrected by the subsequent editions of the Bible. They condemned that word, sonship, you know, and they inserted the word servant of God. And the Amplified Bible also decided to use son and servant because of the dilemma it found itself, confusion, a state of confusion. It used the word Jesus is a servant and a son of God, which is contradiction. A contradiction. Because there is difference between the slave of the house and the son, which is the strength of that particular house.
Wa man yastankif an ibadatihi, whosoever disdained to be called a servant of God or to serve and worship God, wa yastakbir, and become arrogant, fasayahshuruhum ilayhi jami'a. He will gather all of them to himself for punishment on the day of judgment. Therefore, Jesus is a servant of God. Then let us move further. In Quran, you know, chapter 5, verse 17, Surah Al-Ma'idah, Sura 5 aya 17, God Almighty says, Allah ya ce, لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Those that say that Jesus the Messiah, the son of Mary, is Allah or Allah is Jesus, meaning God Almighty is Jesus or Jesus is God, they are unbelievers of the highest degree. Wa'annan da suka ce Allah shine Yesu Almasihu ko Yesu Almasihu Allah ne, sun kafirta. Matsayin da Allah ya ba su kenan. Wa qala al-Masih, alhali Jesus ya ce, when Jesus himself said, Ya bani Isra'ila, O you the children of Israel, his people, because in Matthew chapter 15 verse 24, a cikin Matta Sura 15 aya 24, Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni ne zuwa ga lost sheep of the house of Israel, bataccen tumaki na bani Isra'ila. Kai Kirista, ina tambaye ka, kai ba Yahude ne? Kai ɗan Isra'ila ne ko ɗan Najeriya? Kai ɗan Isra'ila ne ko ɗan Ghana? Kai ɗan Isra'ila ne ko ɗan Nijar? Kai ɗan Isra'ila ne ko ɗan Togo ko ɗan Afirka? Yesu ya ce ba a aiko shi zuwa gare ku ba. An aika shi ne bas zuwa ga bataccen tumaki na bani Isra'ila. Ka yi mana proving in kai can kake. Ka je ka nemi annabin da an ka aiko maka. Amma Yesu ba a aiko maka shi ba. Kauɗi na ka yi, ka faɗa cikin, you know, abin da ba naka ba. Ba a aiko shi zuwa gare ka ba. Mu mun yi imani da Jesus, amma ba shi an ka aiko mana a matsayin manzo ba. An aika shi ne zuwa ga bani Isra'ila, wa rasulan ila bani Isra'il. Quran chapter 3 verse 49. So, in Matthew chapter 15 verse 24, a cikin Matta Sura 15 aya 24, Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni ne kawai zuwa ga bani Isra'ila. And in Matthew chapter 10 verse 6, a cikin Matta Sura 10 aya 6, when Jesus sent his disciples to go and preach, lokacin da Yesu ya aika sahabbansa su 12 su je su yi wa'azi, he warned them, ya yi musu gargaɗi, "Go not unto the way of the Gentiles, nor unto any house of the Samaritans, but go only to the lost sheep of the house of Israel." Duk wanda ba bani Isra'ila ba, kar ku je ku yi masa wa'azi, ba aike ku can ba, amma ku je zuwa ga bani Isra'ila ɗai ku yi musu wa'azi. To kai wa Jesus ya aiko ma Najeriya ya ma wa'azi? Wa Jesus ya aiko ma ƙasarka ka je abin nan, ya je yi maka wa'azi, ɗan Afirka? Kai nika tambaya. He was not a universal prophet. He was only sent to his people. You know? Ya bani Isra'ila, i'budullaha rabbi wa rabbakum. Oh, you, the children of Israel, worship Allah, my Lord and your Lord, my creator and your creator, my sustainer and your sustainer, my God and your God. Yesu ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ’ya'yan Isra'ila, ’ya'yan Yakuba, jama'ata, ku bauta ma Allah, Ubangiji na kuma Ubangijinku, Allah na Allahnku, mahalicci na mahaliccinku. A ina ne Yesu ya kira Allah Ubangijinsa? Mark chapter 15 verse 34. Where did Jesus call God Almighty as his God? In Mark chapter 15 verse 34 and Matthew chapter 27 verse 46. Markus Sura 15 aya 34 da Matta Sura 27 aya 46. Jesus said, Yesu ya ce, in his language, a cikin harshen uwa tai, Aramaic, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" My God, my God, why hast thou forsaken me? Ya Allah na, ya Allah na, me yasa ka yashe ni, ka bar ni cikin wannan hali? Ya Allah na, ya Allah na. In Yesu Allah ne, wani Allah yaka kira kuma?
Bai kiran kai ne, bai taimakon kai ne? Ba kun ce shi Allah ne 100% ba, kuma shi mutum ne 100%? To me yasa Allahntaka tai bai kira Allahntaka tai ta cece shi ba? Ya ce, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Then in John chapter 20 verse 17, Yohana Sura 20 aya 17, Jesus said, "I am ascending unto my Father and your Father, my God and your God." Zan je inda Ubangiji na kuma Ubangijinki, Allah na kuma Allahnki. Amma suna karanta shi da Uba, Uba na kuma Ubanki. Yake ce ma Mary Magdalene. Ashe Jesus ba shi ɗaya ne ɗan Allah ba ma, in ma har ɗan Allah ne. Don ya ce Maryam ita ma ubanta, Allah wai ubanta, in dai shi kuka nuhi. Amma Ubangiji na kuma Ubangijinki, Allah na kuma Allahnki. Ashe Jesus na da Allah wanda yake bauta, wanda ya aiko shi. And in Mark chapter 12 verse 29, Markus Sura 12 aya 29, Jesus said, "The Lord our God, our God, the Lord is one." Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Ubangijinmu, kaga har da shi, Ubangiji ne. Wa ilahuna wa ilahukum wahid. Ubangiji, Ubangijinmu, Ubangijinku guda ne. The Lord our God, the Lord is one. Yahweh Elohenu, Yahweh Echad. In the language of Jesus, God is one. Allah guda ne. So Jesus has a God above him. You know? Inna Allaha Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu. Indeed, Allah is my God and your God, your Lord, my Lord and your Lord. Fa'buduhu, worship Allah. Hadha sirat al-mustaqim. That is the straight path. Ya bani Isra'ila ibudullaha rabbi wa rabbakum. Worship Allah, my Lord and your Lord, my God and your God. Innahu man yushrik billah, whosoever ascribe partnership to God, to Allah, faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Allah has forbidden paradise for him. Duk wanda ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani, ya yi equalizing ɗin Allah da wani, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah has forbidden paradise for him. Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kuma wannan magana akwai ta a Bible daga bakin Jesus, John chapter 17 verse 3. Jesus said, Yesu ya ce, "This is life eternal." Wannan ita ce rayuwa ta har abada, hanyar da zaka same ta. That they should know you, the only true God. Su san cewa kai ne Allah kai ɗaya, ba wani abin bautawa da gaskiya sai kai. And to believe in Jesus whom you have sent. Kuma su yadda da Yesu wanda kai Allah ka aiko. Yesu ya aiko kai ne? Aiko shi an kai. Kuma ya ce Allah ya aiko shi. Ba ka samun rayuwa ta har abadiya sai ka yadda Allah guda ne. Wa ma'awahu nar, and his final destination or abode is the hellfire. Wa ma lizalimin min ansar, and for the evildoers there will be no helpers. You know, makoma shi wanda ya yi shirka da Allah ita ce jahannama, wuta. Kuma ga azzalumai ba za su samu mataimaka ba gobe kiyama. Waɗanda suka yi shirka da Ubangiji, suka haɗa Allah da wani, suka bauta ma wani Allah. In spite of the fact that even the Bible commanded you not to serve or worship any other god. Go back to the Holy Quran chapter 9 verse 31. Surah At-Tawbah, aya 31.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله.
The Jews and the Christians, Yahudawa da Nasara, have taken beside the Almighty God other so-called lords, objects of worship beside the Almighty Allah, among their bishops, their monks, their anchorites, their pastors. Yahudawa da Nasara sun riƙi malamansu, malaman Yahudawa da na Nasara, bishop, pastors, reverend fathers, iyayen giji koma bayan Allah, domin suna ɗora su ga ɓata su bi su, ko daidai ko ba daidai ba su yi musu ɗa'a. Sun ce su bauta ma Jesus, sun bauta ma Jesus. Sun ce su bauta ma Mary, sun bauta ma Mary. Abinda fastoci ka yi kenan. Ga wani can a Calabar, number 34 Ambo Street. Somebody in Calabar, Olumba Olumba Obu, at number 34 Ambo Street in Calabar. He called himself God and his people worship him as their God. Brotherhood of the Cross and Star. That is the name of their church.
You know? And some even stigmatize themselves, self-appointed prophet, sun zaɓi kansu wai su annabawa na, and their followers worship them and believe in them that they are their prophet. Just last week, I was watching in the television that a pastor was using telephone, his handset, that he was talking, phoning the Almighty God, discussing with God, and his people were clapping. Wai waya yake yi da Allah, Ubangiji God, wai yana waya, ya buga ma Allah waya. Allah na magana, ya ce, "God, what do you say?" Yawa, ya Allah, menene kace? Should I collect the tithes? In karɓi tithes, in karɓi haraji gare su? Okay. In the church. And they were believing him. Somebody will start telling you the biographies of your old fathers, grand-grandfathers in the church. And you say, "Yes, yes, yes, yes." These are all false prophets, liars and deceivers. They want to deprive you of your money. Haba jama'a. Ku hankalta fa, Kiristoci. You know? I'budullaha rabbi wa rabbakum. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Then, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum min dunillah. They have taken their, you know, their teachers of the law, their priests, their anchorite, their monks, their bishops as lords besides Allah. Sun riƙi malamansu na Yahudawa da Nasara, pastors ne su, priests and bishops, iyayen giji koma bayan Allah. Wal Masih ibn Maryama, and in addition, they have taken Jesus also to be a god, and they worship Jesus. They call the name of Jesus whenever they found themselves in melancholical situation, in a predicament, in a precarious situation, for assistance and help. Say, "Oh Jesus, help me, oh Jesus." They worship Jesus as God, and that is what they are doing, which means that you are confirming what the Quran is saying, that you have taken Jesus as God beside the Almighty God. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا. And they have been commanded in the Torah and the Injil of Jesus, the book of Moses and the Gospel of Jesus, to serve and worship only one God, only one Allah. La ilaha illa huwa, there is no any other God except him. If you could remember, I quoted, you know, wannan Bible ne na Hausa. I quoted the book of Exodus chapter 20 verses 2 to 5. In za ku tuna, na karanto muku daga Exodus, Fitowa Sura 20 aya 2 zuwa 5, where God says, inda Allah ya ce, "I am the Lord your God, ni ne Allah Ubangijin, that have brought you out of the land of Egypt, wanda ya hitar da ku daga ƙasar Masar, out of the house of bondage, daga ƙasar bauta. You shall not have any other God beside me." Kada ku riƙi wani Ubangiji wanda ba ni ba, wani Allah wanda ba ni ba. You shall not make unto yourself any graven image of the likeness of anything, either in the heaven above, upon the earth beneath, or in the water under the earth. Kada ku ƙirƙiro ma kanku mutum mutumi, mutum mutumi, ko a cikin sararin samaniya, ko a cikin ruwa, ko kuma a bisa tudun ƙasa. You shall not bow down to them nor serve them. Kada ku yi musu durƙusu kuma kada ku bauta musu. This is from the Bible. Wannan fa daga cikin Bible ne. Exodus chapter 20 verses 2 to 5. Fitowa Sura 20 aya 2 zuwa 5. And the same thing in Exodus chapter 34 verse 14, da Fitowa Sura 34 aya 14. God says, "You should not worship any other God, for I, the Lord your God, I tolerate no rivals." Kada ku bauta ma kowane abin halitta wanda ba ni ba, domin ni ba ni ɗauka kishiya. Ba ni ɗauka kishiya. The Lord is a jealous God. Allah mai kishi ne. Amma duk da haka nan, duk da wannan ɗin nan, ka diba. Wannan Jesus ne. Sun yi mutum mutumi ne, akwai na katako, akwai na aluminium, akwai na azurfa. Gashi nan, ka diba, wannan wai mahaifiyar Yesu ce. Ka diba don Allah, don Allah ka diba. Look, look, this is another mutum mutumi na Maryam. Wai ita ce Maryam. Amma ba su faɗa mana cameraman wanda ya ɗauki hoton ba. Ka diba. Don Allah, look at this.
Ka diba. Eh? Ka diba. Wai Jesus na wanga. Duk ka ji Kirista ya ce ya yi mafarki ya ga Jesus, to wanga na ya gani. Dibo wanga hoto, baturen nan. Baturen nan. Lokacin da Yesu ya rayu, babu kamera. Babu kamera, babu technology. Eh? Wa zai zo da hoto wai ya ce wai Jesus ne? Kuma hotunan sun bambanta, dibi don Allah. Ka diba. Wani ya je ya yi acting film ɗi ne, ya karɓi kuɗi ne. Eh? Ya zo ya nuna muku wai ga Jesus, ga Yesu Almasihu, ka diba. Wa'annan hotunan sun sa su cikin gidajensu da motocinsu da shagunansu, ka diba don Allah. Yaro Kirista in ya tashi tun yana ƙarami wa'annan abubuwa ake nuna masa. Yesu ne, Yesu ne, har suna durƙusawa suna bauta musu. Eh? Kiristoci, ku hankalta. La ilaha illa huwa, there is no any other God except the Almighty God. Subhanahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbata gare shi, ya nisanta daga abin da suke shirka da shi, suke haɗa shi da shi. Allah guda ne tak, Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Then Allah tell us the true position and nature of Jesus. Allah ya faɗa mana matsayin Yesu Almasihu in Quran chapter 7, Quran chapter 5 verse 75. Suratul Ma'ida, aya 75. Allah says, "Mal Masihu ibn Maryama illa rasulun." Christ Jesus, the son of Mary, is only a messenger from Allah. Yesu Almasihu manzon Allah ne kawai. Amma shi ba shi a Allah ba. Na kawo muku ayoyi cikin Bible da suka tabbatar da Yesu Almasihu manzon Allah ne. Na kawo muku ayoyi cikin Bible da suka tabbatar da Yesu Almasihu annabin Allah ne. I quoted John chapter 12 verse 49. Yohana Sura 12 aya 49. I quoted John chapter 5 verses 30 to 31. Yohana Sura 5 aya 30 zuwa 31. I quoted John chapter 4 verse 34. Yohana Sura 4 aya 34. I quoted John chapter 7 verse 16. Yohana Sura 7 aya 16. Cewa Yesu Almasihu manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. And I quoted Matthew chapter 21 verses 10 to 11, Matthew chapter 21 verse 46, Matthew chapter, you know, Luke chapter 7 verse 16, Luke chapter 24 verse 19, Luke chapter 13 verse 33, Luke chapter 7 verse 16, John chapter 4 verse 19, John chapter 9 verse 17, you know, and John chapter 4 verse 19, and John chapter 6 also, verse 14, and Mark chapter 6 verse 4, that Jesus was a prophet of God. Cewa Yesu Almasihu annabin Allah ne kuma. Don mun kawo muku wannan. Qad khalat min qablihi rusul. There were many messengers and prophets that passed away before Jesus. And Jesus even mentioned in Matthew chapter 5 verse 17. Yesu ya tabbatar da haka. Matthew chapter 5 verse 17. Sura 5 aya 17. He said that he did not come to do away with the law of Moses and the teachings of the prophet. Bai zo ya shafe karantarwar Annabi Musa da sauran annaba ba, but he came to fulfill them, amma ya zo ya cika su. That is what Jesus said. Ashe akwai annabawa wanda shi kansa ya yi confirming ɗinsu, kuma ya yarda da su. Qur'ani ya tabbatar. Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama. Allah ya aika Yesu akan turba ta annabawan da suka gabace shi. Traces. Wa ummuhu siddiqa. And the mother of Jesus was a holy woman, a righteous woman. Mahaifiyar Yesu Almasihu mutumiyar kirki ce, amma ita ba annaba ba ce, kuma ba abin bauta ba ne. The mother of Jesus was a holy woman, a saint, a righteous woman. She never asked you to worship her son. Bata ce muku ku bauta ma ɗanta ba, ita ma bata bauta mai ba. Yes, Mary did not worship Jesus. She didn't believe that her son was God. Even her son himself did not believe himself to be God. Shi bai yarda shi Allah ba ne ba, kuma bai kira kansa Allah ba. Mahaifiyarsa bata yarda Yesu Allah ne ba. Amma in the Catholic Church, but in the Catholic Church, they worship Mary. Suna bauta ma Maryam.
And they call her the mother of God, uwar Allah, kuma ita ma Allah ce. They bow down before the graven images of Mary and worship it. Kana ya'kulani ta'ama. Both Jesus and his mother were used to eating and drinking. Yesu yana cin abinci, mahaifiya ta ma tana ci tana sha. The Bible confirmed that. In Matthew chapter 11 verse 19, Matta Sura 11 aya 19, Jesus ate and drank. The Son of Man, Jesus, ɗan mutum Yesu, ya ci ya sha. In Luke chapter 24 verse 41 to 43, Luka Sura 24 aya 41 zuwa 43, Jesus was given a piece of fish and honeycomb and he took them and ate. An ba Yesu.